Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mun zo ne mun yi tattaki saboda damuwa da His Excellency yake da na harkar wutar lantarki na towers nan da suka faɗi na 330 kV line. Mun zo mu tattauna kuma ya ji daga bakinmu abubuwan da ake yi na mai na tabbatar da cewa an dawo da wutan nan. Insha Allah, tun kamun ma mu zo, mai girma gwamna ya haɗu da MD TCN, ya haɗu da Mainstream, ya haɗu da Minister of Power da duk dai masu ruwa da tsaki a tabbatar cewa an dawo da wuta nan. Shine muka zo mu bashi feedback, tabbaci da bayani akan ga abin da yake yi kuma da aikin da ake yi kuma da wannan. Yanzu dai insha Allah muna kyautata zato zuwa wannan weekend ne, Asabar zuwa Ladi, insha Allah za a samu wuta. Wuta zai dawo akan 330 line din. Yanzu ma wannan wutan da ake gani ana backfeeding ne daga Zaria, Funtuwa, Mafara, Zamfara, ya zo Sokoto, ya dawo nan har nan. So shi yasa ake ganin wutan, zaka gan shi akwai shi amma bai da ƙarfi, voltage din is very low. Amma na duk dai da haka wannan ƙoƙari aka yi a tabbatar da cewa an samu wutan. Amma yanzu 330 din zai dawo, wanda zai ba da wuta direct daga Kainji zuwa nan, daga nan kuma ma har zuwa ya kai Sokoto, har ma wanda muke kaiwa ƙasar waje zuwa ƙasar Nijar da sauran ƙasashe. Insha Allahu muna godiya da His Excellency, kuma muna godiya da al'umma da suka zama suka yi haƙuri da wannan jarrabawa da ya faru. Amma insha Allahu nan da ɗan kwanaki kaɗan wuta zai dawo, kuma insha Allah samu wadataccen wuta da more rayuwa. Thank you.